Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya, Nabeela Mukhtar Uba ke tare da ku, kuma a cikin shirin safen za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta buƙaci Amurka ta tsame kanta daga harkokin ƙasashen Koriya matuƙar tana son zaɓen shugaban ƙasarta da za a yi bana ya tafi yadda ya kamata. Wasu gwamnoni a Brazil na fuskantar tuhumar cin hanci kan zarginsu da yin amfani da kuɗaɗen da aka ware domin yaƙi da annobar corona da ke ci gaba da addabar duniya. Yau Majalisar Dattawan Najeriya ta tara take cika shekara ɗaya da fara aiki. Koya masana a ɓangaren siyasa suke kallon ayyukan majalisar wadda take ikirarin kyakkyawar dangantakar da ke tsakaninta da gwamnati ya samar da gagarumin ci gaba a ƙasar?
Aikinsu shine su duba abubuwan da aka kawo musu, akwai kurakurai, inda kurakurai su gyara. Wannan aikin shine ba sa yi. Shi sa mutane ke kallon su kamar 'yan anshin shata.
Maji martanin majalisar cikin shirin. To, ɗaya daga cikin sanatoci a Najeriya kira yake a mayar da tsarin aikin 'yan majalisa ya zama na sai ka yi aiki a biya ka.
Wannan tsarin da muke yana da tsada, kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Za mu yi aikin sati ɗaya a wata, sai a biya mu kuɗin sati ɗaya a cikin wata a bisa ga yadda ake biyan mu.
To, a Nijar kuwa za mu ji dalilin da ya sa aka rufe wani asibiti mai zaman kansa a Yamai, babban birnin ƙasar. To, za ku ji waɗannan da ma wasu rahotannin, amma yanzu ga labaran duniya. Gwamnan jihar Washington a Amurka ya karɓi ragamar gudanar da bincike kan kisan wani baƙar fata a hannun 'yan sanda da aka yi cikin watan Maris. Wani hoton bidiyo ya nuna Manuel Ellis yana bayyana cewa baya iya numfashi yayin da 'yan sandan suke cin zalinsa a birnin Tacoma. Gwamna Jay Inslee ya ce bai kamata babban jami'in 'yan sanda a yankin ya kammala bincike ba. Jami'ai sun ce matakin na zuwa ne bayan da aka samu bayanin cewa wani mataimakin babban jami'in ɗan sandan ya kasance a wajen da abin ya faru. An zargi gwamnoni biyu na Brazil da cin hanci da ke da nasaba da kashe kuɗaɗen da aka ware domin sayan kayan asibiti don taimakawa wajen yaƙi da cutar corona. A Rio de Janeiro, Majalisar Dokoki ta kaɗa ƙuri'ar fara shirye-shiryen tsige gwamna Wilson Witzel bisa zargin cin hanci da rashawa. A arewacin jihar Para, 'yan sandan tarayya sun kai samame kan ofisoshi da gidan gwamna Helder Barbalho, wanda shi ma ake zargin sa da aikata almundahana.
Both governors deny any wrongdoing. They've both clashed with President Jair Bolsonaro over his handling of the pandemic.
Wakiliyar BBC ta ce duka gwamnonin biyu sun musanta zargin da ake yi musu. Gwamnonin suna samun saɓanin ra'ayi da shugaba Jair Bolsonaro kan yadda yake tafiyar da annobar corona. Koriya ta Arewa ta buƙaci Amurka ta tsame kanta daga harkokin ƙasashen Koriya matuƙar Amurkan na son zaɓen shugaban ƙasarta da za a yi bana ya tafi yadda ya kamata. Lamarin na zuwa ne bayan Amurkar ta ce ba ta jin daɗi yadda Koriya ta Arewa ta dakatar da hanyoyin sadarwa da Koriya ta Kudu. Wata sanarwa da kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewan ya fitar ta ce ya kamata Amurka ta yi gum da bakinta tare da mayar da hankali kan magance matsalolinta na gida.
Despite a number of historic summits between Kim Jong Un and Donald Trump, little progress has been made in dismantling the North's nuclear weapons program.
Wakiliyar BBC ta ce duk da taruka masu ɗimbin tarihi da aka gudanar tsakanin Kim Jong-un da Donald Trump, ba a samu wani ci gaban a zo a gani ba game da kawo ƙarshen shirin nukiliyar Koriya ta Arewa. Jakadan Amurka mai barin gado a Jamus ya ce masu biyan haraji na Amurka yanzu ba sa son biyan kuɗaɗe da yawa domin tsaron wasu ƙasashe. Richard Grenell na magana ne bayan da shugaba Trump a makon da ya gabata ya ce yana son sojojin Amurka 10,000 da ke Jamus su koma gida. Cikin jawabinsa ga jaridar Bild, Mr. Grenell ya ce duk da haka za a samu kimanin 'yan Amurka 25,000 a Jamus, wanda ya ce a cewarsa ba ƙaramin adadi ba ne. Shugaban Babban Bankin Amurka ya ce tattalin arzikin ƙasar zai daɗe kafin ya koma daidai sakamakon illar da annobar corona ta haifar. Jerome Powell ya kuma ce wasu Amurkawa za su iya ci gaba da zama babu aikin yi ko da tattalin arzikin ƙasar ya farfaɗo.
Ya ce bankin zai ci gaba da ɗaukar matakai kamar barin kuɗin ruwa a yadda yake da sauƙaƙa sayan kadarori domin bunƙasa tattalin arziki. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne da Najeriya. Inda a Najeriya a yau ne Majalisar Dattawan ƙasar ta tara take cika shekara guda da fara aiki gadan-gadan. Yayin da shugabannin Majalisar Dattawan ke bugun ƙirji suna cewa aikin da majalisar ke yi kafaɗa da kafaɗa da ɓangaren zartarwa ya samar da ci gaba sosai. Wasu kuma na zargin 'yan majalisar da zama 'yan amshin shata da ke ƙoƙarin jefa Najeriya cikin tsaka mai wuya. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
I, Ahmad Ibrahim Lawan, that as the President of the Senate, I will perform my function honestly.
Majalisar Dattawa ta tara a Najeriya ita ce majalisar da shugabanninta suka fi na kowace majalisa ɗasawa da ɓangaren zartarwa a tsakanin nan. Kasancewar an yi sussukar ɗaka shi ɗaka ne wajen zaɓen shugabannin, wato sun fito ne daga jam'iyya ɗaya da shugaban ƙasa, wanda kuma suka samu tabarrakinsa. Duk da cewa ɓangaren majalisa da nazartarwa kowanne zaman kansa yake yi, kuma sukan taka wa juna birki idan buƙatar hakan ta taso. Irin fahimtar da ke tsakanin shugabannin majalisar dattawa ta wannan jamhuriya da kuma ɓangaren shugaban ƙasa ta sa ba a jin kansu, kamar yadda shugaban masu rinjaye a majalisar dattawan Najeriya, Sanata Yahaya Abdullahi ke cewa.
Mu ba mun zo ne a yi wani ƙalubale da juna ba. Abin da muka zo shine a zo a zauna a haɗa kai da mu da ɓangaren zartarwa a yi wa Najeriya aiki. Wani ƙalubalen da duk wanda za a yi wanda ba zai kawo maslaha, ba zai kawo ci gaban ƙasa ba, wannan ganin mu baya da wani amfani gare mu kuma baya da amfani ga mutanen suka zaɓo mu. In akwai abubuwan da muka ga sun yi waɗanda ba muka ga cewa daidai ba ne, maimakon a zo a zauna ana ta fallasa tun kafin a kawo shi mu je mu ce wannan ba zai yi ba.
Wannan zaman lumanar ya sa majalisar cimma nasarori da dama kamar yadda shugaban masu rinjayen ke cewa, ciki har da zartar da kasafin kuɗin Najeriya na wannan shekarar a farkon shekara, lamarin da ba kasafai yake faruwa ba, da kuma amincewa da kusan dukkan muhimman bukatun da ɓangaren zartarwa ya tura wa majalisar. Sai dai kuma wasu masana harkokin siyasa na sukar dangantakar da ke tsakanin ɓangaren majalisar dattawan da na zartarwa, wadda suka ce ta zarce ta aiki da juna ta zama ta biyayya ido rufe. Farfesa Jibrin Ibrahim jami'i ne na cibiyar raya demokuraɗiyya ta CDD.
Ba laifi a ce za a yi aiki tare da gwamnati da take zartarwa, amma ai aikinsu shine su duba su ga abubuwan da aka kawo musu akwai kurakurai, inda kurakurai su yi ƙoƙari su gyara. To wannan aikin nasu shine ake gani yanzu ba sa yi. Shi sa yanzu mutane ke kallon su kamar 'yan anshin shata.
Haka ma wasu masana da 'yan Najeriya da dama ke zargin cewa 'yan majalisar dattawan sun gaza wajen yin aikinsu, saboda a cewarsu hatta kasafin kuɗin 2020 ɗin ma sun zartar da shi ne ba tare da cikakken nazarinsa ba, ga kuma zargin binne ko cushen ayyuka da aka ce sun yi. Ko bayan da aka sake miƙa musu kasafin kuɗi don sake masa fasali bayan ɓallar cutar corona, wasu na kushe majalisar da rage kason wasu ɓangarorin da suka haɗa da kiwon lafiya da ilimi, amma kuma ba su yi watsi da batun yi wa ginin majalisar dokokin kwaskwarima da wasu biliyoyin naira ba.
That the Senate do approve the underlisted ongoing negotiation of external borrowing in the sum of $22 billion.
Sai kuma sukarsu da ake yi da sauran amincewa shugaban ƙasa bukatunsa da dama, ciki har da batun karɓar rancen biliyoyin daloli, wanda wasu masana ke cewa watakila sai jikokin da za a haifa gaba ne za su biya bashin, da kuma batun amincewa da sunayen ministoci da na hukumomi ba tare da tambaya ba. Amma shugaban masu rinjaye Sanata Abdullahi Yahaya ya ce wani lokaci ana jahiltar yadda suke aikinsu ne. Dangane da maganar rance kuma ya ce za su yi aikinsu na sa ido wajen ganin an kashe kuɗin ta hanyar da ta dace.
Kuma in ka duba na ministoci an hidda shi karau-karau a cikin tsarin mulki cewa ba ka iya zama minista sai kana da kaza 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 kaza. In sun bi waɗannan ka'idoji to sai ka zo ka ce ba za ka yarda da shi ba. Shikenan sai mu mutane rashin adalci don kawai muna so mu nuna wa mutane cewa ba tare muke da shugaban ƙasa ba ko kwamitin zartarwa. Baturance in za a ciyo bashin nan a zo a sa shi akan manya-manyan ayyukan da za su iya ƙara arzikin ƙasa, to mu ba mu ga ɓanna gare shi ba.
Shi ma ɗan majalisar dattawa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya cewa ya babu amfani faɗa da shugaban ƙasa ba gaira ba dalili.
To idan yana aikinsa tsakani da Allah, me kuma za ka ɗaga murya? Idan san ba a samu zaman lafiya da gwamnati ba, ba wanda zai sha wahala sai wanda ake mulka. Mu kuma ba za mu zo mutane su zaɓe mu ba su sha wahala ba.
Duk da cewa shekara ɗaya kacal suka ci a wa'adinsu na shekara 4, 'Yan majalisar dattawan sun yi waɗansu abubuwa da suka janyo cece-kuce, musamman ma ƙudurin dokar da suka bijiro da shi akan kalaman ƙin jini ko ƙiyayya ko kuma ɓatanci, da kuma ziyarar da wasu 'yan majalisar dattawan suka kai wa babban mai tsawatarwar masu rinjaye Sanata Orji Uzor Kalu bayan fitowarsa daga gidan yari sakamakon ɗaurin da aka yi masa bayan wata kotu ta kama shi da laifin cin rashawa. Ko da yake wata kotun daga baya ta rusa hukuncin da ta fahimci alkalin kotun farko ba shi da hurumin jagorantar shari'ar. 'Yan majalisar dattawan Najeriya dai za a iya cewa suna da babban aiki na tauna taura biyu a baka a gabansu, wato na nuna wa 'yan Najeriya cewa da gaske suke aikinsu, yayin da a ɓangare guda kuma suke daɗaɗa wa ɓangaren zartarwa ko shugaban ƙasa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To ko me masu sharhi ke cewa dangane da majalisar wakilai kuma?
So koda da su kansu ɓangaren majalisun, a iya cewa na wakilai ya fi na dattawa abubuwan da za a yaba musu. Amma majalisar dattawa wani lokaci suna ɓata rawar su tsalle, sun zama kamar ɗan ma'abba.
Sai ku tara a shirinmu na hantsi. To ɗaya daga cikin sanatocin, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta mayar da aikin nasu na aikatau, wato idan ka yi a biya ka. A hirarsa da Usman Minjibir, Ali Ndume ya faɗi dalilinsa.
Kasafin kuɗi na kasa an ka lura, wato kusan sama da kashi 70 daga ciki za a kashe ne akan albashi da hanyar tafiyar da gwamnati, wato ana ce personal recurrent da overhead expenditure. To inda gaske ana so a yi adjusting, wanda kuma ya zama dole, to dole ne a rage wa'annan ɗin. To in za a rage, kaga tun da ba a zuwa aiki da cikakken lokaci, musamman wayanda suke sama a cikin wato manya-manyan ma'aikata ko kuma mu 'yan majalisa ko kuma ministoci.
Yaya haka zai rage kuɗaɗen da aka kashe muku?
A yanzu ana in yanzu mun ce za mu yi zama sau biyu a sati ko kuma sau uku kamar yadda aka sani, Talata, Laraba da Alhamis, ko kuma a gyara zaman a yi shi a ce ko sau huɗu za mu yi zama ko sau ɗaya a wata, in dai akwai abubuwan da za mu yi aiki sati ɗaya a wata. To in ana za a iya yin haka, kuma za a iya yin ayyuka din, za mu yi aikin sati ɗaya a wata, sai a biya mu kuɗin sati ɗaya a cikin wata a bisa ga yadda ake biya mu.
To misali kana so a koma wa tsari irin na parliamentary wanda kuma a cikinsa majalisa ce guda ɗaya. Kamar me yasa kake da wannan ra'ayi?
Don wannan tsarin da muke yana da tsada kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Misali a baya ka sha neman a rage albashi, kamar me yasa haka a wannan lokaci?
A'a, don kundin mulkin ƙasar nan ba, in ka duba tsarin wato budget na bana alal misali, kana ji ko?
Eh.
To a cikin budget nan tiriliyan 10 ne da wani abu. Duk da gyaran fuskan da aka yi ma har yanzu tiriliyan 10 ne da wani abu. A cikin tiriliyan 10 nan kusan kashi 70 daga ciki, rabinsa zai je wajen tiriliyan 3 da wani abu za a je biyan debt servicing ake cewa, wato abin da na biyan bashi.
Biyan bashi.
Sa'annan kuma tiriliyan 3 da wani abu har yanzu shine za a biya, za a tafiyar da harkokin yau da kullum. To wannan ma bana kaga sai da aka sake nemo wato approval na National Assembly don a samo bashi. Bashin nan kuma ba wai an samo shi don a ce za a yi hanyoyi ko asibitoci ko makarantu ko kome ba, a'a, don wato gwamnati ta iya biyan kuɗin harkokin yau da kullum. To kaga wannan babu ci gaba, kuma wannan kuɗi na yau da kullum nan zai tafi a wajen mutane kalila ne. Talakan Najeriya bai samu dama shi abin da zai shafe shi shine sauran 20% ko 30% ɗin nan da za a ce an yi hanya ko za a yi makaranta ko za a yi wani abu, to za a je a ɗauki ma'aikata, za a yi laborori.
Wannan zauren naku na majalisar dattawa sun amince da shugaba Muhammadu Buhari ya ciyo bashi kamar yadda kai magana. Menene ra'ayinka dangane da wannan abu da zauren ku yayi?
Bashi ba haramu ba ne, sai dai abun damuwa shine in ka karɓi bashi mai za ka yi da shi? In ka karɓi bashi yanzu ka ce wai don za ka ciyar da gidanka, a je a sayi shinkafa da abin a ci. Ka gane? To gobe kuma sai ka ce ka ci bashi ka zo a kamin ka ciyar da gidanka. Kaga akwai matsala.
Sanata Muhammad Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun taɓarɓarewar sha'anin tsaro na ci gaba da zama ƙalubale, musamman ma a yankin arewacin ƙasar.
Ko a ɗan tsakanin nan ma dai an kashe sama da mutane 100 a jihohin Borno da Sokoto da Zamfara da kuma Katsina, lamarin da ya janyo mazauna ƙauyukan Katsina gudanar da zanga-zangar lumana.
Abin da zan tabbatar maka cewa zai ci gaba da faruwa idan gwamnati bata tashi ta yi abin da ya dace ba, shine za mu ci gaba da ganin irin wannan zanga-zanga, kuma za ta ci gaba da ƙazanta, sannan kuma za mu ci gaba da ganin bore.
Shin ta yaya kuke ganin za a shawo kan wannan matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa a Najeriya da ma makwabtan ƙasashe? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin da za a gabatar gobe Juma'a da maraice, sai ku aiko da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da aka saba. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, ƙarfe 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin, kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu ji abin da tsohon babban mai tsaron marigayi Janar Sani Abacha ke cewa game da danganta kuɗaɗen da ake mayarwa Najeriya ga tsohon shugaban. To yanzu kuma sai batun annobar corona, inda adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a Amurka sun haura miliyan 2 a cewar Jami'ar Johns Hopkins. Amurka ce dai ƙasar da tafi yawan waɗanda ke da wannan annoba, kuma an gano hakan ne ta hanyar gwajin da ake yadda ya kamata. Ga dai Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani akan halin da sauran ƙasashen duniya ke ciki a game da wannan annoba ta cutar corona.
To bari mu fara da Najeriya, inda alƙaluman waɗanda suka kamu da cutar ta corona yanzu haka ya kai 13,873. Wannan kuwa ya zo ne bayan samun ƙarin mutum 409 da suka sake kamuwa da cutar a ranar Laraba, a cewar hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar. Haka kuma an ba da rahoton mutuwar wasu mutanen, inda adadin waɗanda suka mutu a yanzu a ƙasar ya kai 382, yayin da waɗanda suka warke kuma suka kai 4,351. A yanzu haka a Indiya adadin waɗanda suka warke bayan sun kamu da cutar corona ya fi na waɗanda ke kwance a asibiti suna jinya saboda cutar. A jiya Laraba ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta sanar cewa mutum 135,205 sun warke daga cutar, inda 133,632 kuma ke jinya a asibiti. To sai dai kuma duk da wannan ci gaba da aka samu a ƙasar, har yanzu cutar ta corona na ƙara yaɗuwa tsakanin al'ummar ƙasar. Mahukunta a Peru sun ce an samu ruɓanya a shigar da citta cikin ƙasar a wannan yanayi da ake ciki na annobar cutar corona. Mahukuntan sun ce hakan na da nasaba da yadda ake ganin citta na ƙara ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam. Ana dai ganin shan citta da lemon tsami magani ne na sanyi, amma kuma duk da haka ba zai hana mutum kamuwa da cutar corona ba. Adadin waɗanda ke mutuwa saboda cutar corona a Mexico a yanzu ya kai 15,357. Kazalika waɗanda ke kamuwa da cutar ma adadinsu na ƙaruwa, inda yawansu ya kusa kaiwa 130,000.
To a gaida Aisha Sharif Baffa, to yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatar lafiyar ƙasar ta rufe wani asibiti mai zaman kansa a Yamai, babban birnin ƙasar. An dai rufe wannan asibiti da ake kira Clinic Koira Kano bayan wani bincike da aka gudanar wanda ya gano asibitin ya karɓi wata mace mai ɗauke da cutar corona. A hirarsa da Abdu Halilu, Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, wanda shine ministan lafiya na ƙasar ta Nijar, ya fara da bayani game da irin matakai da kuma tsare-tsaren da ma'aikatar lafiyar ta yi kafin barkewar cutar corona a Nijar ɗin.
Tun lokacin da wannan ciwon ya shigo duniya, kakin nan ma ya shigo nan ƙasanmu, mun ɗauki matakai iri-iri wajen mataki 39 mun ka ɗauka. Cikin wannan matakai akwai tsari wanda mun ka yi wanda ke ba gidan shan magani mai zaman kanshi da na gwamnati wanda ya kamata a tunkari wannan ciwon saboda a rage yaɗuwar shi ko a hana yaɗuwar shi a nan cikin ƙasar tamu.
A cikin wannan yanayi na takaddama da cutar corona, kamar me ke bambancin asibiti mai zaman kanshi da kuma asibiti mallakar gwamnati?
Fannin likitoci na gwamnati an ɗauki kamar matakai wajen opito opito da sai HR, babu wani wanda adda yanci wani ɗan malati ko bai da laya zo musamman ya je ciki. Akwai wani wuri wanda an ka keɓe sai ya je wannan an tantance ba irin wannan ciwon ne gare ba, lokacin nan ne ake samu a kai shi can cikin wata unité wadda ake ce ma kama unité de soins. Sai ya kasance su waɗanga likitocin masu zaman kansu a kasari da ba su da wurare isasshe wanda za su ba su damar su yi wannan abun in sun ka samu mutum mai alamomin wannan. Gas su yi dibin kuɗi waɗanda za su samu, su yi dibin lahiya waɗanda ke aiki, lahiya ƴan wannan ɗan malatin da zai zo, su yi dibin lahiya mutane masu zauwa inda suke ko da yaushe neman magani, a bi wannan ka'ida.
Shi wannan asibiti mai zaman kanshi na Koira Kano, kamar menene takamaimai sa aka rufe shi?
Abin da yasa an ka liƙe wannan likita jiya, saboda an samu wata wadda ta je magani, an kwantar da ita can ana mata magani, ita ce muharin wadda 'yan lakwal biyu sun ka kamu da gare ta ne sun ka samu wannan ciwon. Su wannan 'yan lakwal kansu da an kai binciken su an samu mutum wajen ya damsu wanda sun kaso kusa gare su. Yau waɗanda muke nan muna yama bincike, in mun gano suna ɗauke da wannan ciwon za a kwantar da su, in ba su da wannan ciwon za mu confiner mu hana musu hitowa har tsawon sati 2. Bayan sati 2 a ƙare musu wani bincike a tabbata in ba su da komi. Saboda haka ne mun ka ɗauki wannan mataki na liƙe wannan likita.
Kafin rufe wannan gidan shan magani mai suna Clinic Privé Koira Kano, ko akwai wani asibiti mai zaman kanshi da aka rufe kuma bisa kan wani dalili?
Ai ba wagga likita ce ta farko wanda mun kare ba, an ruhe wata bayan sati 2 an buɗe. Saboda mi? Saboda ita wannan ta farko ta kwantar da ɗan malati, kuma alhali wurin ba wuri ne mai babban hili inda adda dama a samu in wanga ya biyo ba sai ya ɗauki wannan ciwo ba. Da mun ka gano, mun kai bincike, mun ka ga wannan wurin yana da hatsari, mun ka rufe shi sati 2, an ka sa mai magani. Kuma cikin wannan likitoci na wannan likita akwai mutane waɗanda mun ka ɗoke mun ka yi confinement sai da an kai sati 2 ko an kai musu bincike.
Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, ministan lafiya na Jamhuriyar Nijar. To a Tanzania watan da ya gabata ne gwamnatin ƙasar ta sanar da janye dakatarwar da ta yi wa wasu masu shiga ƙasar da nufin yawon buɗe ido, abin da ya janyo durƙushewar ɓangaren. Ɗaya daga cikin dokokin da gwamnatin ƙasar ta janye har da dokar killace baƙi da ake yi har tsawon kwana 14 a ƙasar da take samun gagarumin kuɗin shiga daga ɓangaren yawon buɗe ido. To amma shin ko wannan ya isa ya bawa masu yawon buɗe ido ƙwarin gwiwa ta kare lafiyarsu? Ko matakin zai iya farfaɗo da ɓangaren yawon buɗe ido a Tanzaniyan? Ga fassarar rahoton wakilin BBC Abubakar Famo.
This is Arusha, gateway to some Tanzania's
Nan ne Arusha, babbar hanyar shiga wasu daga cikin muhimman wuraren buɗe ido na Afirka da ke Tanzania. Kamar sauran ƙasashen da suka dogara da abin da suke samu daga masu zuwa yawon buɗe ido, annobar corona ta dakatar da masu yawon buɗe ido a nan ma, kana an bar ɗimbin mutane da ke aiki a ɓangaren cikin zulumi a kan abin da zai faru a nan gaba. Amma yanzu da Tanzania ta soma buɗe wasu daga cikin wuraren buɗe idonta ga masu zuwa yawon buɗe ido, ana sa ran komai zai daidaita. Hussein Hatim shi ne manajan wani wurin buɗe ido da ake kira Njiro Complex da ke Arusha.
We are excited to receive guests back to Tanzania.
Muna farin cikin dawowa da karɓar baƙi a nan Tanzania. Wasu daga cikin matakan da aka ɗauka na kariya sun haɗar da dukkan wanda ya zo zai wanke hannun shi da sinadarin wanke hannu, kana su tabbatar sun sanya abin kariya, kana su riƙa nesa-nesa da juna, kuma yadda ƙwararru ke ba da shawara da yadda za mu tabbatar da kare kwastomominmu.
All our customers are safe as well.
Da alama mutane a nan na da ƙwarin gwiwa a kan tabbacin da ake ba su, kamar Karen wadda ta zo daga Sweden da kuma wasu da dama.
I'm actually one of the people.
Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke da ra'ayin cewa wannan cutar ba ta sha bamban ba da sauran cututtuka, don haka ba ni da wata damuwa a nan.
No problem at all.
Sannu a hankali ɗakunan cin abinci da wuraren shan shayi da na saukar baƙi na dawowa harkokinsu, kana suna ɗaukar matakin kariya da suka haɗar da sayen motocin garzayawa asibiti da yin feshin kashe ƙwayoyin cututtuka a motocin safa-safa bayan kowace jigilar fasinja, da samar da kayayyakin aiki ga asibitocin da ake da su. Amma duk da waɗannan matakai da ake ɗauka, har yanzu akwai sauran ƙalubale. Cyrille Ako shi ne shugaban ƙungiyar masu wuraren yawon buɗe ido na Tanzania.
The challenge which we're facing at the moment
Ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu ya ta'allaka ne a kan ƙasashen da ke karɓar masu yawon buɗe ido, musamman a Turai. Har yanzu akwai ƙasashen da ba su janye dakatarwar da suka yi a wasu ɓangarori ba, to don haka wannan na kawo mana matsala. Misalin da zan baka shi ne, akwai ƙasashen da idan mutum ya je sai ya yi kwana 14 a killace, to ka ga wannan ya sha bamban da halin da ake ciki a nan Tanzania.
Right here in Tanzania.
Har yanzu akwai kyakkyawan fata, kodayake sabbin matakan na nufin cewa yanayin ranakun hutu na iya sauyawa a wajen jama'a. Purity Munge jami'a ce a wani otal da ake kira Mount Meru.
A watan Yuni, kaso 5 kawai muka samu, amma a watan Yuli muna fatan ya kai kaso 10. Zuwa yanzu muna ba wa dukkanin baƙin da za su sauka a nan sinadarin wanke hannu tun a ƙofar shiga.
A gaida Imam Sale da fassarar rahoton wakilin BBC Abubakar Famo. To idan muka sake komawa Najeriya, tsohon babban mai tsaron marigayi Janar Sani Abacha, wato Manjo Hamza Almustapha, ya ce akwai gyara daga rahotanni da ake zargin cewa kuɗin da ake mayar da su Najeriya na tsohon shugaban ne. Manjo Hamza Almustapha ya ce waɗannan kuɗaɗe mallakar gwamnatin Najeriya ne da shugabannin al'ummar ƙasar suka amince da ajiye su a asusun ƙasashen waje. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya tambayi Manjo Hamza Almustapha ko ya yake ji a duk lokacin da aka bayar da rahoton cewa an dawo da kuɗaɗen da tsohon shugaban ƙasar ya karkatar?
Na yi wannan magana bisa ga abin da na sani kuma bisa amana na mulki da kuma sanin darajar 'yan Najeriya da haƙƙin 'yan Najeriya. Na faɗa na ce akwai lokacin da za a saka wa Najeriya takunkumi mai zafi. Akwai shiri da aka yi na a ajiye kuɗi a waje saboda ko da an sa takunkumin ba zai bar Najeriya da 'yan Najeriya su tagayyara ba. To na san an tara har da sarakuna na kudu da na arewa da manya-manya wanda aka sani na ƙasar da wanda suke cikin mulkin da wanda suke wajen mulkin. To sai aka tafi wani guri a cikin Brigade of Guards ana kiran shi Kambasi Officers Mess, a nan aka yi wannan taro. Aka yi bayanin menene wannan takunkumin da za a sa kuma suka yanke shawarwarori. Daga nan ne aka je aka ajiye wannan. Akwai ministry ta kuɗi, akwai bankin ƙasa, akwai sakataren gwamnati, akwai ministry ta planning.
Ka ce kai harkokinka sun shafi tsaro ne a fadar shugaban ƙasa, cewa kana mamakin wannan kuɗaɗe da ake cewa na Abacha ne marigayi kuma ake dawo da su Najeriya.
Eh, da mamaki, domin idan za ka buɗe account da kuɗi da sunan wane, shi wannan wanan ne zai je ya saka kuɗin nasa a wannan ƙasar wajen. Sai ya saka hannu, sai an ɗauke shi a hoto, sai an nuna dalilai da inda kuɗin yake zuwa. Duk akwai wannan ƙa'idojin da kuma sai ya nuna daga wanne banki ne zuwa na banki aka kai, wace rana, wanne lokaci. Kaga wa'annan duk abubuwan aka fito da shi fili, ai kaga kowa zai gane ya sani. To amma a ce shi da bai taɓa zuwa ƙasar da ake ɗauko wa'annan kuɗaɗen ba, to ya aka yi aka sa kuɗi, ya aka yi account ya zama nashi? Tunda aka kama ni, ai ni ma na musu tambayoyi da yawa. Ina saka hannun shi marigayi Abacha a takardar ko ya dangwala hannu da sunan nasa ne, to sai ku nuna duniya.
Ka yi mamakin da ake tozarta tsohon shugaba Janar Sani Abacha a yanzu?
Na yi mamaki, ka san dalili?
Na'am.
Da ya hau mulki kuɗin da ike waje na Najeriya bai kai dala miliyan 200 ba. Tsaro ya taɓarɓare. Ya cikin shekara 4 da wata 7 ya yi duk yadda ya aka tara ƙasar waje dala biliyon 9 da miliyan 732. Amma kaga bayan ya rasu a cikin wata 9 wannan duk biliyon da aka tara ya ɓata. Amma shi Janar Abacha da ya tara kuɗin nan ya dawo da martabar Najeriya aka gyara tsaro, shi ake zagi. Kuma wanda suka yi wa waso ma wannan kuɗin da ya tara na shekara 4 suna nan da rai, ba wanda ya taba su. Da shi ma yana da rai ba mai taba shi a yau. Ka san shi Janar Sani Abacha, zan gaya maka wani abu, kafin lokacin da ya rasu ana shirin yi masa juyin mulki na takwas ne. Amma 'yan Najeriya sun san cewa an masa yunkurin juyin mulki guda uku ne. Amma gaskiyar magana shine guda takwas ne aka yi, akan na takwas in ya rasu.
Manjo Hamza Almustapha, tsohon babban mai tsaron Janar Sani Abacha. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a takaici.
Bayern Munich za ta buga wasan ƙarshe da Bayer Leverkusen a kofin ƙalubalen Jamus na bana ranar 4 ga watan gobe. A jiya ne Bayern ta kai wasan ƙarshe bayan da ta doke Eintracht Frankfurt da ci 2-1. Bayan ta ci ƙwallayenta ta hannun Ivan Perisic da Robert Lewandowski, ita kuwa Frankfurt ta ci ƙwallo ne ta hannun Dani da Costa. Yau ne kuma za a ci gaba da wasannin gasar La Liga ta bana tsakanin Sevilla da Real Betis a wasan mako na 28.
Ranar 13 ga watan Maris ya kamata su kara, amma ɓullar cutar corona ta sa aka dakatar da dukkan wasanni a Spaniya. Sai a ranar Asabar ne Barcelona za ta ziyarci Real Mallorca, Real Madrid ta karɓa bakuncin Eibar ranar Lahadi. Barcelona ce ta ɗaya kan teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid. Cikin watan gobe ne ake sa ran kotun sauraron ƙararrakin wasanni ta duniya za ta yanke hukunci kan dakatar da Manchester City da aka yi na shiga gasar zakarun Turai har kaka wasa biyu. Ranar 14 ga watan Fabrairu UEFA ta dakatar da Manchester City daga shiga gasar zakarun Turai kaka biyu da kuma cin tara. Hukuma ta ce ta samu City da laifin karya dokar kashe kuɗi a shekarar 2012 da kuma 2016. An amince a buga wasan hamayya na Merseyside Derby tsakanin Everton da Liverpool a Goodison Park. An kuma yadda Liverpool.